Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa an gama gyaran aikin jirgin, wato layin jirgin ƙasar da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna, wanda mayaƙan ƙungiyar Ansaru suka kai wa hari na BAM. Injiniya Fidet Okhiria, wanda shine shugaban kamfanin sufurin jiragen ƙasa na Najeriya NRC, ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Jaridar Daily Trust ta ce Injiniya Niyi Ali shine ya sanya hannu akan sanarwar a madadin shugaban kamfanin na NRC. An kuma gyara ɓangaren kudu na hanyar jirgin wanda bam ya lalata baki ɗayanta, inda aka haɗa ta da ɓangaren da ke arewaci a cikin nasara. An kammala gyaran hanyar jirgin daga Abuja zuwa Kaduna kenan. Injiniya ya kara da cewa za a fara jigilar jama'a nan ba da jimawa ba, amma za a samar da ƙarin matakan tsaro. Za mu buƙaci dukkanin matafiya su nuna mana lambar su ta ɗan ƙasa kafin mu bari su sayi tikitin jirgin. Har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto, fasinjojin da aka sace daga jirgin ƙasan wanda kuma ake garkuwa da su na hannun 'yan bindiga, amma sun sako mutum guda a kwanakin baya. Sun kashe mutane tara a yayin da suka kai wannan mummunan hari. A nan kuma jami'an hukumar kastam mai hana fasa kwabri a Najeriya sun kama buhuhunan shinkafa 'yar gwamnati guda 1,000 da aka yi safararta daga jamhuriyar Benin. Mukaddashin controller Hussaini Ijubunu shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis, yana mai cewa bincikensu ya gano shinkafar na kunshe da sinadarin dalma mai guba. Bayan ƙwace shinkafar mai suna Simba, sai muka kira hukumar NAFDAC domin yin gwaje-gwaje, inda aka gano cewa tana kunshe da sinadarin dalma mai guba ga jikin ɗan adam, kuma an sarrafa ta ne a ƙasar Indiya, a cewarsa. Tun a shekarar 2019 gwamnatin tarayya ta haramta shigo da shinkafa ƙasar nan, wato shinkafar ƙasar waje cikin ƙasar nan, da zimmar bunƙasa nomanta a cikin gida tare da kulle kan iyakokin ƙasar nan waɗanda aka buɗe daga baya. Sai dai har zuwa yanzu haramcin shigo da shinkafa na nan. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan guda biyu, PDP da APC, suka fitar da wani sabon salo na aiwatar da sauye-sauye a cikin jadawalinsu na babban zaɓen da ke tafe. Irin wannan sauyi kan shafi lokutan gudanar da zaɓen fidda gwani ko sayar da fam ga masu neman tsayawa takara, wanda wasu 'yan ƙasar nan ke cewa yana ɗaure musu kai. APC da PDP duka sun buge da wata ɗabi'a ta sassauya ranakun da suka tsayarwa, wato suke tsayarwa domin aiwatar da waɗansu muhimman hidimomi da suka shafi shirin tunkara babban zaɓe na shekarar 2023. Jam'iyyun da sun fara wani abu mai kama da wasan 'yar gala-gala tun a lokacin da suke shirin gudanar da manyan tarurrukansu na zaɓar shugabanninsu, inda jam'iyya mai mulki ta yi ta sanya rana tana ɗagawa. A halin da ake ciki ma jam'iyyu biyu sai da, wato jam'iyyun biyu sai da suka sassauya ranaku, ko dai na wa'adin sayar da fam ga masu neman takara ko kuma uwa uba ranakun da za su gudanar da zaɓukan fidda gwani a waɗansu matakai. To dangane da wannan batu, hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta gargaɗi jam'iyyun ƙasar nan da su tabbatar da kammala zaɓen fidda gwani na 'yan takarkarinsu a zaɓe mai zuwa a cikin wata guda, ko kuma ta haramta musu tsayar da 'yan takarar. Daraktan wayar da kan jama'a dangane da shirin zaɓen, Festus Okoye, shine ya bayyana haka, inda yake cewa tun daga ranar 26 ga watan Fabrairu suka gabatar da shirin zaɓen shekarar 2023, wanda ya umarci jam'iyyun da su gudanar da zaɓen fidda gwani a tsakanin ranakun 4 ga watan Afrilu zuwa 3 ga watan Yunin wannan shekara. Okoye ya ce bisa wannan jadawali duk wani zaɓen fidda gwani da aka yi bayan waɗannan ranaku ya zama haramtacce, kuma hukumar ba za ta amince da shi ba. Daraktan ya ce sun shaidawa ɗaukacin jam'iyyun siyasar ƙasar nan 18 da ke da rijista wannan doka kamar yadda sashi na 82 na dokar zaɓen shekarar 2022 ya tanadar. Festus Okoye ya ce tuni wasu daga cikin jam'iyyun suka fara shirin aiki da dokar, kuma hukumar zaɓe ta tura jami'anta domin sanya idanu akan yadda suke gudanar da zaɓuɓɓukan. Idan ba a manta ba, saɓawa dokar zaɓe wajen gudanar da zaɓen fidda gwani ya sa jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta rasa kujerar gwamna da 'yan majalisun tarayya da na jiha a zaɓen shekarar 2019. An gudanar da taron addu'o'i na musamman da kuma sauka Alkur'ani mai girma domin tunawa da kuma nema marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua gafarar Ubangiji a jihar Katsina.
Taron na zuwa ne a daidai lokacin da marigayi Umar Musa Yar'adua ke cika shekaru 12 cif da rasuwa a kan karagar mulkin ƙasar nan, wato a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010. An shirya taron ne a babban ɗakin taro na shalkwatar PDP da ke Katsina, a inda al'umma, musamman ma jigajigai masu ruwa da tsaki da sauran magoya bayan jam'iyyar suka shiga jimami da rashin da jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya suka yi tsawon shekaru 12 da suka gabata. Mahalarta taron sun yi amanar cewa marigayi Umar Musa Yar'adua, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Katsina kuma tsohon shugaban ƙasa, ya gudanar da mulkinsa lafiya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Allah ya ji kan Malam Umar Musa Yar'adua da gafara.
Amin.
Ya shimfiɗa kyawawan ayyuka a jihar Katsina. Ya shekara 8 yana gwamnan jihar Katsina. Na tuna lokacin da muka rasa zaɓen 1992 na jam'iyyar SDP. Muna SDP mun yi matuƙar baƙin ciki da muka rasa wannan shugabanci a lokacin. Lokacin da ya tsaya gwamna, Allah bai yi ba. Ashe lokaci ne, lokaci in yayi babu mahalukin da zai hana. Saboda Allah ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma ya karɓa lokacin da yake so. Za ka yi ƙwazo, in Allah bai kawo lokacin ba, ba za a yi ba. In kuma ya ce lokaci ya yi, to babu makawa. Sai ga shi bayan mun yi baƙin cikin 1992 a SDP, sai ga mu 1998 Allah ya yi malam gwamnan jihar Katsina. Ashe wannan lokaci da zai zo bayan mulkin soja, lokaci ne da Allah ya kawo malam ya shimfiɗa ma al'ummar jihar Katsina turba ta gari, turba ta ci gaba, turba ta raya ilimi, turba ta raya karkara da birane, turba ta raya ilimi da addini da duk abin da ya samu na walwalar jama'a a wannan lokaci. Kowa ya san ƙoƙarin da malam ya yi, aka kafa filin jirgin sama, aka kafa jami'a, aka kafa asibiti babba ta Yar'adua da sauran ayyuka, sakatariyar ma ma'aikatan jihar Katsina Malam Umar Musa Yar'adua ya yi su. Banda hanyoyi na karkara da cikin birni da sauran tsaftace aikin gwamnati wanda ya yi.
To har yanzu muna Katsina, inda jami'an 'yan sandan jihar ta Katsina suka ceto wasu mutane 12 da masu safarar mutane ke yunkurin tsallakawa da su daga Najeriya zuwa ƙasar Libya ta hanyar yin amfani da kan iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar. Galibin waɗanda aka ceto ɗin sun fito ne daga jihohin kudu maso yammacin ƙasar nan da suka hada da Kwara da Oyo da Edo da Osun da Ondo da kuma Ogun. An ceto su ne a gidan wani mutum mai suna Yahaya Dahiru da ke ƙauyen Kalgo cikin ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina, biyo bayan samun bayanan sirrin da jami'an tsaron 'yan sanda suka yi. Nasarar na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan da jami'an 'yan sanda a jihar ta Katsina suka ceto ayarin mutane 15 daga hannun wasu masu safarar mutane a garin Daura na jihar Katsina. A jawabinsa a yayin taron manema labarai a shakwatar rundunar 'yan sanda ta jihar, kakakin rundunar SP Gambo Isa ya ce tuni rundunar ta fara gudanar da bincike domin kamo mai gidan da aka sauke mutanen da kuma direban motar da ya ɗauko su mai suna Masa'udu Dusha, wanda ke zaune a ƙauyen 'Yan Kara da ke cikin ƙaramar hukumar Mai Adwa ta jihar Katsina. Gambo Isa ya ce za a mika mutanen da aka ceto ga hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta ƙasa NAPTIP domin ta gudanar da aikinta.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar ƙwato waɗannan mutanen da kuke gani zaune a bayana. An same su a wani gida ranar 2 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 12:30 a wani ƙauye da ake ce masa Kalgo a ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina, a gidan wani Yahaya Ɗahiru wanda ya cika wandonsa da iska ya gudu, wanda kuma rundunar 'yan sanda tana kan neman shi. An ƙwato waɗannan mutane guda 12 da zan faɗi. Rundunar tana ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga cewa ta kama waɗannan mutane biyu, musamman shi Yahaya Ɗahiru, wanda a gidansa ne aka samu an ajiye waɗannan mutane suna jiran mota wacce za ta ɗauke su ta fita da su daga Najeriya ta kan iyakarmu da jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Libya.
To har yanzu ne muna Katsina, inda aka gudanar da jana'izar mutane 15 da suka rasu sakamakon hatsarin kwale-kwale a jihar Katsina. Kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar ta Katsina, Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, ya halarci jana'izar mutum 15 ɗin da suka rasu sakamakon hatsarin jirgin ruwan a madatsar ruwa ta Sabke da ke ƙaramar hukumar Mai Aduwa. Rahotanni sun ce hatsarin ya faru ne a ranar Laraba da daddare, inda wani jirgin ruwa ɗauke da mutane da dama ya kife, wanda hakan ya yi sanadiyar asarar rayuka har 15. Tuni dai aka gudanar da jana'izar mamatan a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7:30 na safiya a garin Tsabo da ke ƙaramar hukumar ta Mai Aduwa. Honorable Gwajo-Gwajo, wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halartar jana'izar, ya bayar da tallafin naira 150,000 tare da buhuhuna masara shida nan take domin bayar da sadaka ga iyalan mamatan. A nan kuma gwamnatin Birtaniya ta bi sahun ta takwarata ta Najeriya wajen ayyana ƙungiyar 'yan aware masu neman kafa ƙasar Biafra a kudancin ƙasar nan a matsayin ta 'yan ta'adda. Hakan na nufin Birtaniya ba za ta baiwa mambobin ƙungiyar mafaka ba kamar yadda ta yi niyya a baya. Tun a shekarar 2017 ne gwamnatin tarayya ta ayyana IPOB a matsayin ta 'yan ta'adda saboda kashe-kashen da hukumomin ke zarginta da aikatawa a jihohin kudu maso gabashin ƙasar nan da kuma suka hada da Anambra da Abia da Ebonyi da Imo da Enugu. Matakin na kunshe ne a cikin kundin ayyukan hukumar harkokin cikin gida ta Birtaniya, inda ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce sakamakon ayyukan tashin hankali da take aikatawa. Lamarin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin tarayya ta ce IPOB ce ta kashe wasu sojojinta guda biyu, mace da namiji, da ke shirin yin aure a jihar Imo da ke yankin na kudu maso gabas, sai dai ƙungiyar ta musanta wannan zargi. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar wanda ke da shaidar zama ɗan ƙasar Birtaniya, a gaban kotu, tana mai zarginsa da haddasa tashin hankali da raba kan al'ummar ƙasar nan. Masana fannin kimiyya na ci gaba da yin kira ga jami'o'i da kwalejojin ƙasar nan da su mayar da hankali wajen horar da ɗalibai a fannin ƙere-ƙere da sana'o'in hannu. A yayin wata hira ta musamman da kafar yada labarai ta Muryar Amurka, shugaban hukumar ilimi kula da ilimin kimiyya da fasaha a ƙasar nan ta NBTE, Farfesa Idris Bugaje, ya ce lokaci yayi da Najeriya za ta fara ƙere-ƙeren da za ta iya nuna wa duniya irin ƙwarewarta. Ya ƙara da cewa matatar mai ta Dangote, wato wacce Dangote ya gina a jihar Lagos, wacce duk duniya babu kamarta, sai dai ma'aikata kusan 2,000 aka ɗauko duka daga India, su suke yin walda da har hada pipe pipe tare da ayyukan sana'ar hannu wanda ya kamata a ce matasan ƙasar nan ne ke yi. A cewar Farfesa Bugaje, abin takaici shine gwamnati ta bai wa jami'o'i biliyoyin kuɗaɗe, amma har yanzu babu wata fasaha da za a iya yin tinƙaho da ita. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, ta ce akwai akalla mutum sama da miliyan 15 da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Shugaban hukumar, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce lamarin na taka muhimmiyar rawa wajen wanzuwar matsalar garkuwa da mutane da ayyukan 'yan bindiga da kuma rikicin Boko Haram. Shugaban na NDLEA ya kara da cewa hukumar tana shirin gudanar da gwajin ƙwaya ga 'yan takarar zaɓuɓɓuka zaɓen 2023 a wani ɓangare na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Haka zalika, Janar Buba Marwa ya nuna cewa akwai buƙatar jami'o'in ƙasar nan su fara yi wa ɗalibai da za su ɗauka gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To da wannan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta horas da matasa 177 akan gyaran wayar hannu a jihar Kano. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumuɗumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ta kashe kimanin naira biliyan 5 da miliyan 900 wajen horaswa da samar da kayan aiki tare da biyan kuɗaɗen alawus alawus ɗin wata-wata ga rukunin ca na matasan da ke cin gajiyar shirin ba da tallafi na N-Power a jihar Kano. Ministar ba da agaji, tunkarar bala'o'i da bunƙasa al'umma, Sadiya Umar Faruk ce ta bayyana hakan a yayin bikin kammala ba da horo akan gyaran wayar sadarwa ga matasa 177 da suka ci gajiyar shirin N-Skills, wanda ya kasance wani ɓangare na shirin ba da tallafi na N-Power a jihar Kano. Ministar, wacce ta samu wakilcin hadimin shugaban kasa na musamman akan koyar da sana'o'i na N-Skills, Dr. Nasir Mahmud, ta ce kimanin matasa 16,629 ne ke cin gajiyar shirin a ƙarƙashin rukunin ca a jihar Kano, a yayin da matasa 18,042 suka ci gajiyar shirin a rukunin A da B. Ministar ta kuma gargaɗi matasan da suka ci gajiyar shirin da kada su sayar da kunshin kayan aikin da aka ba su bayan kammala samun horon da aka shirya, domin rage zaman kashe wando tare da mai da su masu dogaro da kai.
Bayani, mun zo nan ne mu wakilci minista ta walwala da tallafawa da kuma ba da agaji, musamman ga waɗanda ibtila'i suka faɗawa, Hajiya Sadiya Umar Faruk, a wannan biki na yaye matasa kamar 177 wanda aka yi bita a kan gyaran wayoyi. Kuma ta yi musu bayani, ta kuma yi musu murna cewa suna cikin duk matasa da suke a jihar Kano a Najeriya, an zaɓe su 177. Sannan wata dama ce suka samu ta musamman a yin wannan bita da suka samu. Kuma ta ja kunnensu su tabbatar da cewa sun yi amfani da wannan damar yadda ya kamata. Fatanta da burinmu shine su ma nan da 'yan watanni kaɗan su tsaya da ƙafarsu, su ma zama watakila sun ba wasu ma aiki a sakamakon wannan bita da suka samu.
Wasu daga cikin matasan da suka ci gajiyar shirin sun bayyana farin cikinsu game da tallafin da suka samu.
Abubuwan gyaran waya da sauransu irin su screwdriver, tunda shi ma akwai yadda ake amfani da su, ba wai kai tsaye ake amfani da su ba. Da an nuna mana yadda zamuyi amfani da su da kuma yadda zamu na irin cire misali IC ko mic, irin abubuwa dai wanda za ka gan shi irin ba part of hardware. Mun koyi abubuwa a kansu da dama, kamar irin gyaran gurin SIM ko gurin charging point ko gurin irin earpiece, duk irin su dai haka da su sauransu muka koyi wannan abubuwa a ciki.
Manufan shirin na N-Skills ita ce fidda 'yan Najeriya mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci kan nan da shekaru 10 masu zuwa. Alƙaluman da hukumomi suka fitar a Turkiyya sun nuna cewa hauhawar farashi ta kai kaso 70 cikin 100 a watan Afrilu idan aka kwatanta ta da yadda lamarin yake a wata kafin wannan. Kayan abinci sun yi tashin gwauron zabi da ƙarin kaso 70 cikin 100 a wata guda. Masu sharhi sun ce hauhawar farashi a Turkiyya na nuni ne a dalilin kafewar shugaba Recep Tayyip Erdogan na ƙin ƙara kuɗin ruwa, kuma ita ce hanya mafi sauƙi ta saukar da farashin kayayyaki. Amma yaƙin da ake yi a Ukraine ma ya ƙara ta'azzara tsadar kayan abinci a faɗin duniya. Daga ƙetare kuma, an kashe wani ɗan zanga-zanga a Sudan sa'ilin da motar jami'an tsaro mai silke ta bi ta kansa a yayin macin ranar Alhamis domin nuna ƙin jinin gwamnatin sojan ƙasar. Motar, wacce mallakar dakarun gwamnati ce, ta taka matashin mai shekaru 23 a yayin zanga-zanga a birnin Khartoum sa'ilin da take tafiya zuwa fadar shugaban ƙasa, a cewar ƙungiyar likitocin Sudan ta Central Committee of Sudanese Doctors. Har yanzu 'yan Sudan na ci gaba da yin Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata, inda aka kashe gwamman farar hula da zummar tarwatsa masu zanga-zanga. Kisan na baya-bayan nan ya sa jimillar waɗanda aka kashe tun bayan fara zanga-zangar zuwa mutum 95, a cewar likitocin. A nan kuma, ana ƙidayar ƙuri'u a zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da suka gudana a faɗin Birtaniya a ranar Alhamis. Sakamakon da aka bayyana a Ingila ya nuna cewa jam'iyyar Conservative mai mulki ta rasa iko da wasu gundumomi, musamman ma a birnin London. Gundumomin sun hada da na majalisar Westminster, wanda Conservative ɗin ke jagoranci tun a shekarar 1960. Sai dai wakilan kafar yada labarai ta BBC akan harkokin siyasa, wato wakilin kafar yada labarai ta BBC akan harkokin siyasa, ya ce sakamakon na zuwa ne Ya nuna cewa jam'iyyar Labour ta shirya komawa kan karagar mulki. To daga fagen wasanni kuma, dan wasan gaba na Liverpool Mohamed Salah na shirya kansa domin yin ramuwar gayya a kan Real Madrid a yayin wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai na wannan watan. Mohamed Salah, wanda ya karɓi kyautar gwarzon dan wasan ƙwallon ƙafa na shekara a London a ranar Alhamis, ya fice daga fili a yayin wasan ƙarshe da Madrid ta doke su a shekarar 1918 a birnin Kiev bayan rauni da Sergio Ramos ya yi masa. Yanzu dai ƙungiyoyin biyu, waɗanda suka raba kambun gasar, wato gasar 19 a tsakaninsu, za su kara ne a wasan ƙarshe a bana a birnin Paris a ranar 28 ga watan Mayu, bayan da Real ɗin ta yi nasara akan Manchester City a ranar Laraba da kuma nasarar da Liverpool ta yi akan Villarreal. Dan wasan na Masar Salah mai shekaru 29, da aka tambaye shi ko yana ganin wasan ƙarshe a matsayin wata dama ce da Liverpool za ta iya ɗaukar fansa akan kashin da ta sha a shekaru 4 da suka gabata daga Madrid, ya ce eh, lallai wannan wata dama ce ta ɗaukar fansa. Liverpool na neman lashe kofuna huɗu da ba a taɓa ganin irinsa ba na dukkanin manyan kofunan Ingila huɗu a kakar wasanni guda. A halin yanzu dai ƙungiyar Jurgen Klopp ta tazarar maki ɗaya ne kawai tsakaninta da Manchester City, jagorar gasar Premier, kuma za su kara da Chelsea a wasan ƙarshe na cin kofin FA bayan da suka lashe kofin League. To a nan kuma Kylian Mbappe yana dab da rattaba hannu akan kwantiragin shekaru 2 da Paris Saint-Germain akan fam miliyan 42.5 a shekara, ko kuma biyan fam miliyan 85 akan dan wasan gaban na Faransa mai shekaru 23, in ji jaridar Le Parisien. Duk da haka, mahaifiyar Mbappe ta ce ɗanta na ci gaba da tattaunawa game da makomarsa da PSG, in ji jaridar Mirror. Pep Guardiola zai kulla sabuwar yarjejeniya da Manchester City domin ci gaba da zama a Etihad har zuwa shekarar 2025, bayan da ya shaida club ɗin cewa ya dage fiye da kowane lokaci, ya dage fiye da kowane lokaci domin lashe gasar zakarin nahiyar Turai, a cewar jaridar Star. Man City na tunanin zawarcin dan wasan tsakiyar Barcelona ɗan ƙasar Holland Frenkie de Jong mai shekaru 25 a yayin da suke ƙoƙarin gina ƙungiyarsu a kakar wasanni mai zuwa, inji jaridar Mail. Everton ta shirya sayar da Jordan Pickford mai shekaru 28 domin sake gina tawagarta a bazara. Su ma Tottenham da Newcastle na sanya idanu akan halin da golan Ingilan ke ciki, inji jaridar Talksport. Jami'an Tottenham sun kalli 'yan wasan Villarreal guda biyu a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a ranar Talata. Mai tsaron baya na Spaniya Pau Torres da kuma ɗan ƙasar Holland Arnaut Danjuma, dukkaninsu masu shekaru 25, in ji jaridar 90 Minutes, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.